ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, wannan shine zama na 13 a jerin zaman da muke don karanta al-muqaddimatul qayrawaniyya, wallafar al-imam al-allama Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ji kansa da rahma, wanda ya mutu shekara ta 386 bayan hijira. Yau za mu tashi inda malam yake cewa wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyamati wal malaku saffan saffa li'ardi al-umami wa hisabiha wa 'uqubatiha wa thawabiha wa tuda'u al-mawazinu liwazni a'mali al-'ibadi faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa yu'tawna sahaifahum bi'a'malihim ويؤتون صحائفهم بأعمالهم فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ومن أوتي كتابه وراء ظهره فأولئك يصلون سعيرا. Malam ya ce kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai zo ranar tashin alkiyama a daidai lokacin da mala'iku su kuma za su tsaya sun yi sahu sun yi sahu domin bujiro da al'ummatai da kuma yi musu hisabi da yi musu uquba da kuma sakanta musu kyakkyawar sakamako. Malam ya ce za a dasa ma'auni na ayyuka domin a auna ayyukan bayi. Ya ce duk wanda ma'aunansa na ayyukan alkhairi suka nauyaya, tabbas waɗancananka su ne wanda suka rabauta, Allah ya sa muna ciki. Sannan kuma idan an gama auna ayyuka, za a bawa kowa wato sakamakon aikinsa, takaddunsa na ayyukansa. To a wannan gabar duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama, lalle waɗannan to za a yi musu hisabi mai sauƙi, ba su da matsala, sun sha wannan, Allah ya sa muna ciki. Duk wanda ku aka bashi littafinsa ta baya, to waɗannan su ne tabbas za a shigar da su wuta, Allah ka kiyashe mu. ‘Yan uwa, a wannan gabar da malam ya magana, shi ma wannan gaba ce da ta ƙunshi jumlatan minal masail, jimillar wasu mas'aloli aqdiyya. Mas'ala ta farko, mas'alar maji'ullahi azza wa jal, zuwan Allah jalla wa ala ranar tashin alkiyama domin rarrabewa da yin hukunci da hisabi tsakanin bayi. Wanda wannan maji ɗin malaman aqida suna sanya ta a sifatul fi'liyya, wadda Allah jalla wa'ala ya tabbatar wa da kansa, sifofi na aiki wanda Allah jalla wa'ala ya tabbatar wa da kansa, wanda zai yi sanda ya ga dama, ya hukunci kuma sanda ya so. Don haka a nan sai ka ce yadda ake fashin baki ko a yi fassara ko a ba da ma'ana ta zuwan Allah baya bambanta da yadda ake ba da ma'anonin ragowar sifofin Allah. Sai mu ce duka sifa ce wadda Allah ne ya fi mu sanin kansa, ya tabbatar da ita ga kansa, sai mu ce tana tabbata ga Allah ta fuska mafi dacewa ga girman Allah da daraja irin ta Allah. Kada ka ɗarsa a ranka cewa irin yadda kake zuwa, ko irin yadda shugabanka yake zuwa, ko wani makhluki yake zuwa, ko wani abu wanda a zuciyarka kake iya tunano ga yadda yake zuwa. A'a, Allah ya kira shi da zuwa, don haka sai mu ce zuwa ne, amma fa zuwan ba irin zuwan da ka sani ba, zuwa wanda ya dace da girman Allah da matsayi irin na Allah, ba tare da ka kamanta ba, ba tare da ka buga misali ba, haka na ba tare da ka kore ba ka ce kai baka yadda ba umarnin Allah ne zai zo. A'a, shi yasa Allah jalla wa ala ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Malam ya kafa hujja da wannan ayar ne. Al-Hafiz, Al-Mufassir, Al-Muhaddith, Al-Faqih, Al-Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar yana cewa ya'ni li fasli al-qada'i bayna khalqi, Allah zai zo ne dan ya rarrabe hukunci tsakanin halittarsa. Yace wa dhalika ba'da ma yashfa'una ilayhi bi sayyidi waladi adama 'ala al-itlaqi. Wannan zai faru ne bayan mutane suna ta neman ceton Wato ceton shugaban halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ba wanda ya kai shi daraja duk a cikin halittar Allah. To idan suna ta tambaya, suna ta tambaya bayan bibiyar ulul azmi minar rusuli ɗaya bayan ɗaya, kowanne cewa yake a'a, wannan ba matsayina bane, matsayin shugaba ne sallallahu alaihi wa sallam. Ƙarshe Annabi sallam zai ɗauki wannan ya ce ana laha, ana laha, eh wannan matsayina ne, ni na cancanci wannan ceton. Sai ya tafi ya yi gurfane gaban Allah jalla wa'ala ya nemi ceto, sai Allah ya lamunce masa. Don haka wannan shine ceto na farko. Wannan matakin shi ake kira al-maqamul mahmud, kamar yadda ya tabbata a suratu Subhan. To a wannan gaban ne Allah jalla wa'ala zai zo domin rarrabewa da yin hukunci tsakanin bayi. Yaya zuwan yake? Zai zo yadda ya ga dama, mu ba mu sani ba, amma mun yi imani. Kuma mala'iku za su zamto sun yi sahu-sahu sun tsaya. Wannan mas'alar sahu ɗin ai mun sani ya zo a hadisi, Annabi sallam ya ce daga cikin abin da Allah ya fifita mu akan ragowar annabawa, wa ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, an san yadda muke yin sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu ne, ma'ana yadda muke sallah ɗin. Don haka ‘yan uwa masu albarka, za a bujiro da bayi dangane da aikinsu, a zo kowa a nuna mai aikinsa. Shine faɗin Allah da ya ce wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Kuma Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. A wani wurin ya ce wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. A wani wurin ya ce faman utiya kitabahu biyaminihi fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. A wani wurin ya ce fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه thumma aljahima sallu. Duka wannan mashhadi ne da yake nuna maka bujiro da ayyukan bayi, da yadda za a yi sakamakon, da yadda za a yi hisabi, da yadda kowa za a haɗa shi da abin da yake ahalinsa ne. Kaga Allah jalla wa'ala ya ce kuma aka bujiro da su ga Ubangijinka suna halin kasancewarsu an yi sahu da su. Allah jalla wa'ala ko mala'iku za su ce gashi kun zo mana. Allah zai ce kun zo mana kamar yadda muka halicce ku, ma'ana daga ku sai aikinku, sutura da aka tara, mulki da aka yi, da duk wani abu na alfahari da aka tanada na isa da ƙasaita a duniyan nan, duk anan aka zo aka same shi, kuma anan za a tafi a bashi. Da haka za a bujiro da mutum a kawo shi kuma ga aikinsa. Za a zo a ajiye ma'aunai, a zo a ajiye ga fayil nan dam na rayuwarka, abubuwan da kai na aikin alkhairi da kuma abubuwan da mutum ya na aikin sharri. Har Alƙur'ani yake cewa idan aka ajiye wannan fayil ɗin sai ka ga masu laifi hankalinsu a tashe, saboda sun san cewa zai wuya su sha. Sai ka ji suna cewa kai cansu, wannan wani irin littafi ne, komai ƙanƙantar abu baya bari sai ya rubuta, da babba da ƙarami duka sai ya yi recording. Allah jalla wa'ala ya ce za su samu duk abin da suka aiwatar a wannan rayuwa an zo da shi. Allah jalla wa'ala ya ce Ubangijinka fa ba zai zalunci kowa ba. A wani wurin ya ce duk wanda aka ba shi littafinsa da damansa, wannan tabbas za a yi masa hisabi mai sauƙi, zai koma ga iyalansa yana cikin wato farin ciki da annashuwa. Amma wanda aka ba shi littafinsa ta hannun hagu, ta dama, ta hannun hagu ta bayansa, to wannan lallai zai yi da'awar kaico, zai ce kamar na shiga uku, na lalace, da wa aka banni, kuma wuta zai shiga. Allah jalla wa'ala ya ce a ranan ne za a bujiro da ku, a kawo ku gaban Allah, babu wani abu da za ku iya ɓoye wa Allah, ba ku da matsira, ba ku da maguda. Wanda aka ba shi littafinsa da hannunsa na dama, to za ka je yana cewa ku kalli littafina, ku karanta mana, dama ni na tabbatar cewa zan haɗu da Allah, za a yi min hisabi. Allah jalla wa'ala ya ce wannan ire-irensa za su zama a cikin rayuwa a bayyada, Allah ya sa muna ciki. Aljanna ce maɗaukakiya wadda ‘ya'yan itatuwar da suke bishiyu da kayan marmari ɗin a kurkusa suke, ma'ana da an miƙa, in ka so ka tsinka su za su miƙo kansu a tsinke su. Allah zai ce musu wa ‘yan aljanna, ku ci ku sha, hankalinku a kwance, saboda abin da kuka gabatar na ayyuka masu nagarta da haƙuri a kwanukan da suka shuɗe a duniya. Amma wanda aka ba shi littafinsa ta hannunsa na hagu, to wannan zaka je yana cewa kai cansa, ina ma da shi ba a ba shi ma littafin nan ba, ina ma da bai san ma ba a yi shi ba ma dan a yi masa hisabi, ina ma da mai faruwa ta faru kawai shi an yi shi wani abu daban ma, babu shi babu dalilinsa. A wurin zai dinga cewa to gashi fa dukiyar da ya tsorurta bata amfana mai komai ba, mulkinsa da isarsa da ƙasaitarsa sun halakar da shi. Wannan uzurinsa ne, shi ya sani. Allah ba ruwansa da wannan uzurin, mala'iku ba ruwansa da wannan uzurin, domin duka an yanke masa hanzari. Za a ce ku ɗauke shi, ku wurga shi, ku jefa shi a cikin wuta, ku ɗaɗɗaure shi da sasari a cikin wulakanci da ƙasƙanci. Allah ka kiyashe mu. Don haka wannan duk gaba ce ta hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda in aka zo masa hisabi, inda abin a ce Allah zai bi mutum daki daki, kowane abu sai an bibiye ka, to wallahi ba wanda zai sha. Nana Aisha ta ce ba Allah yana cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wannan bujurowa ne, ma'ana a zo a nuna wa mutum aikinsa. Kaga nuna maka daban da kuma a bibiye ka a ce to mu zo mu lissafi, wane kaza ya akai kaza ta faru, sai ka gama ba da amsa sai a tafi wancan. Na biyun hisabi ne, na farkon kuma ard ne. Ard za a bujiro ma da ayyukan naka, ga mizanin an aji, sannan kuma ga takaddun ayyukan alkhairinka, qiyamul lailinka, zumuncinka, biyayyarka ga iyaye, taimakawa marayunka, ne zuwa neman iliminka, yaɗa iliminka, jihadinka, duk wani abu na alkhairi sai a kawo shi gashi dam. Haka na kuma kishiyarsa, Allah ya kiyaye. Sana'a wannan matakin ne, ƴan uwa masu albarka, za a yi lissafi, a lissafa ayyukan bayi kuma a ɗauke su a ɗora su a mizani. To a nan ne maganar nauyi kuma take zuwa. Wanda aikin alkhairinsa ya zamto ya nauyaya, to a nan shikenan ya rabauta. Wanda shi kuma aikin nasa mizanin ya zamto shafal, mizanin alkhairin ya zamto shafal, to wannan ya shiga uku. Shine kaji Allah jalla wa ala yana cewa wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a. Yace wa in kana mithqala habatin min khardalin, ya ce ataina biha wa kafa bina hasibin. Zamu dasa ma'auni na adalci a ranar tashin alkiyama, babu wata rai da za a zalunce ta daidai da ƙwayar komayya ko menene. Kai daidai da ƙwayar komayya idan mutum yayi na alkhairi ko na sharri, Allah ya ce za mu zo da shi. Allah jalla wa ala ya ce mun isa mu zama masu hisabi. A wata ayar ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. Auna ayyuka a ma'auni na Allah na adalci na lahira gaskiya ne, ba tatsuniya bace, ba labari ba ne. Allah ya ce duk wanda ma'auninsa ya nauyaya fa ula'ika humul muflihuna, lalle wannan su ne za su rabauta. Waɗanda kuma ma'auninsu ya zamto shafal, wannan tabbas su suka yi asarar kawukansu, domin sun kasance suna masu zaluntar kansu da bijirewa ayoyinmu. A wata ayar Allah ya ce fa'iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Da zara an yi busa ranar alqiyama, busa ta tashi, to babu wani sauran me nasaba tsakaninsu, kawai kowa tasa ta fishe shi, ba wanda zai raga wa wani, ba wanda ma zai tambaya Ya ce ina wane ne, kowa ta kansa yake. Allah ya ce faman thaqulat mawazinu, wanda ayyukansa, wanda ma'auninsa ya nauyaya, fa ulaika humul muflihuna, wannan su ne suka rabauta. Wa man khaffat mawazinu, wanda kuma ma'auninsa ya zamto shafal, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, lalle waɗannan su suka yi asarar kansu, fi jahannama khalidun, za su wanzu a cikin wutar jahannama. A wani wurin Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinu, amma duk wanda ma'auninsa suka zamto cewa sun nauyaya, fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan zai samu kansa a cikin rayuwa a bayyada. Wa amma man khaffat mawazinu, amma duk wanda kuma ma'auninsa ya zamto shafal, fa ummuhu hawiya, to makomarsa ko uwarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai mecece hawiya? Yace narun hamiya, wuta ce. Dan haka wannan gaba ta tabbatar da cewa za a zo a auna aiki din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamu ga a hadisin sa da ya zo a cikin Sahihu Muslim, a riwayar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yadda, ya ambaci wasu zikirai da a ce ɗan adam zai kula da yin su, to za su yi tasiri wurin nauyaya masa ma'auninsa ranar gobe alkiyama, inda ya ce at-tuhuru shatrul iman, sai ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗar alhamdulillah ɗin kawai tana janyo Allah ya baka ladan da zai cika maka ma'auninka. Ya ce wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma baina samawati wal ard. Kai inda a ce ma'auninka zai kai faɗin girman sama da ƙasa, to faɗin wannan zai iya nauyaya maka shi. Kaga wannan wata satar amsa ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda a cikin hadisin ke tabbatar da cewa akwai ma'auni. Kamar yadda muka koma hadisi na ƙarshe a cikin Sahih Bukhari, riwayar Sayyidina Abu Huraira, Annabi sallam ya ce kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila ar-rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu suna da sauƙin faɗa a harshe, amma suna da nauyi a ma'auni, kuma Allah mai rahma yana matuƙar son su. Shine kace subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Da haka wannan duka yana tabbatar da cewa me za a yi wannan awan ba irin abin nan bane na duniya a yi cushe, abin da zaka ga 'yan siyasa suna yi, a ce an zo a majalisa an yi faɗin, wai shugaban ƙasa ya gama sa hannu akan an yi kaza, an yi kaza, sai wasu da suka fi shi dabara ko wani abu sai su cushe domin me? Buƙatar su ta biya. Ba a yin cushe a rekod ɗin Allah. Ina ka gan shi ma ballantana ka yi, ko kuma a sace takaddun, ko a cinna wuta a ofis a ce ya ƙone, don haka an rasa rekod, shikenan ana ganin an ci banza. A'a, wurin Allah haka za a kawo abin himuli, a yi ardun su, a bujiro da su, mutum ya gani. Mun ji yanayin yadda mai laifi hankalinsa zai tashi, ya ce wannan wani irin rekod ne, wani irin littafi ne, duk abin da kai da ƙarami da babba sai an kawo. To sannan sai a zo mataki kuma na aunawa. A nan gurin kenan sai mu fahimci cewa aikin nan da ba ma ganinsa a duniya, kamar sada zumunci, kamar tausayawa masu rauni, kamar biyayya ga iyaye, kamar tallafawa mabukata da abin da ya kama da haka, kamar zuwa masallaci, kamar zuwa neman ilimi, kamar yaɗa ilimi, kamar da'awa zuwa ga sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ko da a haka muna ganin abu ne wanda ba za mu iya ganin sa mu nuna shi ba, ma'ana ranar gobe alkiyama Allah zai mai da shi tamkar jiki, ta yadda zai yi nauyi, zai girma, a tattara shi, a gwamutsa shi duka, a auna shi. Haka malamai suke cewa za a haɗa shi a cikin ma'auni ɗin. Malamai suka ce hikima ta da take bayyana a wannan shine dan Allah jalla wa'ala ya nuna tsantsar adalcinsa. Domin Allah ya nuna tsantsar adalcinsa, domin shi mai cikakken ilimi ne game da komai. Shi yasa muke cewa wato Allah jalla wa'ala da ya umarni da ya adalci, ya wajaba kowa ya adalci. Domin inda a ce akwai wanda zai ba wa kansa dama ya yi ɗin, ya yi kishiyar adalci, to da Allah ne ba wanda ya sai tambaye shi. Da haka shi ma ya haramta wa kansa. To shine malamai suka ce kamar yadda shi aikin za a mai da shi tamkar jiki, to kuma takaddun aikin su ma za a haɗa da ayyukan da kuma takaddun da aka rubuta duka za a auna. Kamar yadda in mun tuna hadithul bitaqa wanda muna yawan faɗarsa, yana tabbatar da wannan. Kaga ai ƙarshe wannan ɗan wutan da ya ce la ilaha illallah, za a fito da wani kati. Wannan katin shi za a auna.
Ce eh, mu a wurinmu kana da kyakkyawan aiki. A auna wannan katin kuma sai ya zamto da ni sanadiyar wannan da falala da rahmar Allah ya samu shiga aljanna. To da wannan ne malam ya kammala, da wannan ne muka kammala bayanin wancan abin da malam ya faɗa. Sai gaba ta gaba inda malam yake cewa wa anna sirata haqqun, kuma lalle siradi gaske ne. Yajuzuhu al-ibadu biqadri a'malihim, bayi za su wuce ta kansa kowa gwargwadon aikinsa. Fanajuna mutafawituna fi sur'atin najati alaihi min nari jahannam. Akwai waɗanda za su kuɓuta, amma kuɓutar ta danganta, aji-aji ne, kuɓutar wani ta fi ta wani dangane da saurin wucewa ɗin. Dukkaninsu za su kuɓuta wanda Allah ya rubuta musu kuɓuta ba tare da sun faɗa cikin wutar jahannama ba. Malam ya ce wa qaumun, wasu kuma daga cikin mutane, au baqatuhum fiha a'maluhum, ayyukansu za su afkar da su a cikin wuta. Allah ka kiyashe mu. Mas'alar sirati tana daga cikin lawazimul imani bil yawmil akhir. Tunda ya wajaba mumini ya imani akwai ranar sakamako, to ya wajaba a ƙarƙashin imani da ranar sakamako kai imani cewa akwai sirati. Ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa wata gada ce da za a ɗora ta a saman wutar jahannama. Musulmai za su wuce ta kai domin su isa ga aljanna, kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon yadda zai wuce da sauri. Annabi sallam ya ce akwai wanda zai wuce idda ka san walƙiya. Ya kake ganin walƙiya yayin da ake ruwa, musamman ma a yanayin da ruwan ya tsananta? In ta tashi ba za ka yi aune ba, za ta haska. Tana haskawa kuma ba za ta baka wata dama ba kankace mai wannan ta wuce. Akwai wanda zai wuce kamar iska, kaga walƙiya ta fi iska sauri. Akwai wanda shi kuma da rarrafe da jan ciki, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, a hadisin Sayyidina Abu Huraira, Annabi sallam ya ce fa yudrabu siratu baina dhahranai jahannam, sai a buga siradi a saman wutar jahannama, a gindaya shi. Fa akunu, inji Annabi sallam ya ce, awwala man yajuzu min ar-rusuli bi ummati. Annabi sallam ya ce sai na zamani ne farkon wanda zai fara wuce siradin nan da al'ummarsa. Ma'ana duk annabawa Allah zai dakatar da su, ya jirkintar da su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa sun wuce tukunna. Annabi sallam ya ce wala yatakallamu yawma idhin ahadun illa ar-rusul. Zaka ji tsit an yi kawai, ba mai furta wata magana, mai magana a wurin in ba manzanni ba. Wa kalamun rusuli yawma idhin, su ma manzannin cewa suke Allahumma sallim sallim, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Annabi sallam ya ce wa fi jahannama kalalib, kuma a cikin wutar jahannama akwai wasu makatu mithla shauki sa'dan, suna yin kama da irin ƙayan nan da take fitowa raƙumi yake ci a jazirar Arabiya da ake kiran bishiyar sa'dan. Yace Annabi sallam ya ce hal ra'aytum shauka sa'dan, ya ce kun taɓa ganin wannan? Suka ce eh. Yace fa innaha mithlu shauki sa'dan, to wannan makatar ta wutar jahannama za ta zama kamar wannan. Ghayra annahu la ya'lamu qadaru 'izamiha illa Allah. Yace sai dai fa girman ita wannan makatar ta lahira ba wanda ya san girman ta sai Allah. Kakka ɗauka kamar ta nan duniya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhtifu an-nasa bi a'malihim, wannan makatar haka za ta dinga tasowa tana janyo mutane saboda me? Aikin su yayi muni. Misali, za ta kalli maci amana, sai ya zo wucewa sai ta ja shi sai ya rubta. Za ta kalli maha'inci ya rubta. Haka za a yi tabi, haka za a yi tabi. Kowa abin da ya fice yake ganin shi a nan duniya dabara ce, yake ganin wata dama ya samu, bari ya ta more, bari ya ji daɗinsa. To a wannan gaban ne jikinsa zai gaya mai. Annabi sallam ya ce faminhum man yubaqu bi amalihi, akwai wanda za a afkar da shi wutar jahannama saboda munin aikinsa. Wa minhum man yukhardalu thumma yanju, akwai wanda shi kuma zai zamto wato ya daddauje, ya sha wuya, ya zazzame da ƙyar sai kuma ya wuce. Bahaushe yana cewa da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Ma'ana wannan mumini ne amma akwai saɓo da yawa, sai dai imanin nasa ya rinjayi saɓon. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Wa tursalu al-amanatu war-rahim fataqumani jambatay as-sirat yaminan wa shimala. Annabi sallam ya ce Allah zai tashi amana a matsayin wata halitta wadda kamar yadda a can muka ce an maida ayyukan bayi sun zamto halitta, gashi ana ganin su. To amana za ta zo ranar alkiyama kamar haka, kamar yadda zumunci shi ma zai zo gashi nan ana ganin sa. Sai su tsaya a gefen sirati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tana dama, wannan tana hagu. Manzon Allah sallam ya ce wa yamurru awwalukum kalbarqi, na farkon ku zai wuce tamkar walƙiya. Qala qultu bi abi anta wa ummi ayyu shay'in kamarril barqi. Shine sai Hudhaifa ya ce ina fansarka da mahaifina da mahaifiyata ya Rasulullah, wani abu ne yake wucewa tamkar walƙiya? Qala awalam tarau ila albarqi kayfa yamurru wa yarji'u fi tarfati ayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, ba ku ga yanayin yadda walƙiya take kai ta kawo ba, ta walƙa ta ɗauke a gabar da bata fi ƙiftawar ido ba? Annabi sallam ya ce thumma kamar rihi, wani kuma zai wuce tamkar wucewar iska. Thumma kamar tsairi, a gaba ya ce wani kuma zai wuce tamkar yadda tsuntsu yake wucewa. Yace wa shaddir rijali tajri bihim a'maluhum wa nabiyyukum qa'im. Wataƙila wa ashaddir rijali tajri bihim a'maluhum, zaka ƙarfin mutum ya zo amma wannan ƙarfin jikinsa ba shi da tasiri a nan wurin wucewa, dabararka ba ta da tasiri a nan wurin wucewa, aikinka shi yake ɗauke da kai. In aikinka mai kyau ne, to aikinka zai nauyi, zai determine ɗin yadda zaka wuce lafiya lau. In aikinka ruwa-ruwa ne, bara gurbi, nan shi ma mutum zai faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabin ku shi kuma yana tsaye a bakin sirati yana cewa rabbi sallim sallim, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Yace hatta ta'jaza a'malul ibadi, ya ce hatta yaji ar-rajulu fala yastati'u as-sayra illa zahfan. Yace haka za a yi ta yi, an gabatar da masu kyawawan ayyuka, sai wanda kuma aikin su bai kai su ba, sai wanda aikin su bai kai su ba, haka. Yace har kaga ayyuka suna nema su gaza. Yace har kaga wani ya zo kafafunsa ba za su ɗauke shi ba, ma'ana aikinsa bai kai nagartar da zai iya tafiya da kafarsa ba. Yace sai ka gan shi yana jan ciki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace kuma wa fi hafatay sirati kalalib, a gefen kuma siratin ga kuma wasu makatu mu'allaka, an rataye su, ma'mura, an riga an ba su umarni, kawai jira suke su ga ina su an tayar da shi. Bi akhdhi man umirat bihi, kawai jira suke wanda aka yi musu umarni su fyaɗe shi, su fyaɗe shi ya faɗa ciki. Manzo Allah sallam ya ce fa makhdushin najin, akwai wanda zai daddauje ya kukkurje ya yayyanke, amma ƙarshe kuma zai samu kuɓuta. Wa makdusun finnar, akwai wanda shi kuma za a afkar da shi a cikin wutar jahannama. Babu shakka wannan hadisai da suke tabbatar da sirati hadisai ne wanda suke tada hankali. Akwai wani hadisin ma na Sayyidina Abu Huraira wanda shi ma ya zo cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma yudrabu al-jisru ala jahannama wa tahullu ash-shafa'a wa yaquluna Allahumma sallim sallim, qila ya rasul Allah wa mal jisru, qala dahdun mazillah fihi khatatif wa kalalib wa hasak تكون بجند فيها شويكة يقال لها السعدان، فيمر المؤمنون كطرف العين وكالبرق وكالريح وكالطير وكأجاويد الخيل والركاب، فناج مسلم ومخدوش مرسل ومكدوس في نار جهنم. Wannan duk in ya tabbatar da wani abu, ‘yan uwa masu albarka, yana tabbatar da cewa wajabcin imani da wato as-sirat. As-sirat. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a, kada Allah ya jarrabe mu da zamiya a wannan gaba. To amma ‘yan uwa masu albarka, tun daga duniya ake tanadi. Lokaci yayi, nan za mu dasa aya, sai kuma a wani zaman insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.